Alhaji, kina da wayo.
Okoronko.
Wallahi tallahi, kina da wayo.
Okoronko, Okoronko.
Ka duba, ka yi bincike, ka gani, ka gani, baka gani wanda ya kamata ka sa ba sai ni a nan.
Bincike ake cewa.
Aha, bincike.
Yawwa, bincike.
Alhaji.
Okoronko.
Wannan magana, amma na so menene sirri wannan
abu? Madalla.
To mu, kina ji ko? To, ko lokacin da Sardauna ya zo, da sunan Fulani aka kafa shi. Wannan, idan aka je makaranta aka dawo, sai a ce a dama ma yaro fura mai rai. Kana ji ko? Fura mai rai ake cewa.
Shine firamare.
Yawwa! To kana ji ko? Shi kuma wancan babban na sama. Wannan makarantar na sama daga ka gama wannan firamare rai.
Eh, sai sakandare.
Yawwa! To shi kuma idan aka yi, lokacin mu kuma mun damu da kiwo. So har sai iyaye mu ya ce, to tunda mun gama firamare rai kuma yanzu wannan babban shi kuma ya za a yi? Sai ya ce to abun da za a yi, daga an tashi har ya sai a ɗaura shi akan wani ɗan ƙaramin katanga da ke na makarantar. Sai ya ce bari in duro. Ya ce, ka gane, sakanni yana ɗauka shi ya ɗaura, sai ya ce sakanni in duro a babba.
To amma duk da haka, ai a duniya ba a taɓa yin wawan mutum irin Bafulatani.
In ji waye? To babban wancan kuma idan kin gama wannan sakanni in dire. Kina ji, wancan babban me sunan shi?
Jami'a.
Yawwa! Aradu shi ma da sunan mu, saboda ka san mu akwai girki, akwai noma, akwai kiwo. So idan aka zo kana zuwa za ka tafi, sai a ce to maza a yi maka miya mai kyau.
Shine jami'a?
Jami'a. Miya irin mai yau ina irin namu na da sauransu. Sai jami'a. Jami'a maza, kana ɗiban girki kana sha kana jami'a, to kana gama jami'a kawai sai ka tafi makaranta wancan babban na san sama.
To amma me yasa ku kuka fi son lemo ja?
Fanti kenan zaki ce.
Yawwa.
Aradu jo inda fanti. Ki samu buredi. Kina ji ko?
Fanti ko Fanta?
Fanti wannan jan da ya jaja wurin da ya nuna.
Shine ai Fanta ɗin.
Yawwa, aradu. To idan ka same shi aradu, to amma ai idan kika duba jikin mu da ni yanzu guda ki gano.
A'a.
Ya.
Ai halittar ba ɗaya ba dama.
Eh to ya samu duk abin da yake, duk abin da ya nuna muke buƙata, kana ji ko?
Nunan ne.
Kwarai da gaske, ko madara ai ba a dafa shi ba, mu ku muke gamo da babbai da aradu.
Iye?
A ƙwarai da gaske, ai mutum yana kai, ni ba idan zan sha madara har sai in sa baki na a nonon saniya kawai in tsotsa in sha abina.
Amma kai ƙazami ne.
Ye?
Kai ƙazami ne.
Ni na fi
Ka sha nonon tsohuwa kuma ka zo ka sha nonon tunkiya.
To shine madaran aradu ai. In kin ya miki madaran shanu to shine aradu. Zan kawo miki madaran aradu mai rai.
Kai! Ni fa ban yarda da halin ku na Fulani ba.
Saboda me?
In ana neman azzalumi, dolo, santolabi, da gulgulaccen mutum sai Bafulatani. Ka san hanyar Kano?
Eh, ina ji.
Kaduna zuwa Kano ba akwai wani da abu da aka gate gate ake biyan ticket ba?
Eh, ƙwarai da gaske.
To Bafulatani ya zo ya biya ticket ya tafi Zaria. Ya kuma dawowa ya ga direba ya biya ticket. Ya kuma dawowa ya ga direba ya biya ticket, sai ya ce da direban, "Wai saura kwana nawa ka cika kuɗinka?" Sai direban ya ce, "Na me?" Wai ta ake wai kuɗin maka yake tarawa a wajen.
Aradu ba haka ba ne. To shi Bafulatani da zai je sadakar sana addin kuɗin ya biya kuɗi shine zaki ce wai zai biya ya zai ke yi da sauransu. Ai ya san haraji ne na gwamnati ake biya.
To bari in baka labarin Bafulatanin da ya sai da karsana.
To ina jin ki.
Bafulatani ya je sai da karsana.
To.
Ya tattara kuɗin, ya tattara kuɗin. Ka san ba ya sa kuɗi a aljihu.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai ya kama mazagin wando irin nan. Kaga haka?
Eh.
Bafulatanin ya samu kuɗinsa, sai ya kama shi haka. Sai ya sa, sai ya ɗaure. Ya ɗaure, ya ɗaure. Haka.
Ina jin ki.
Sai ya sa a cikin wando, sai ya haka. Ka duba aljihunsa ba komai. Sai ya je hawa mota. Sai ya zo sai ya ce kuɗinsa naira 2 ne kacal. Kuma kuɗin motar naira 5 ne.
To.
Aka ce Bafulatani mota naira 5 ne, ya ce wallahi, ya rantse, ya rantse, ya ce shi kuɗinsa kenan har abada ba wani kuɗi.
Eh, wanda ke hannun shi ba?
A kuɗinsa ga baki ɗaya. Ashe ɓarawo ya ga lokacin da ya ƙulla kuɗinsa kamar haka. Sai ɓarawo ya ce, "To direba ka bari ni zan cika masa naira 3." Bafulatani ya yarda ya hau motar banza. Aka shiga mota, ana cikin tafiya sai Bafulatani bacci ya ɗauke shi. Da bacci ya ɗauke shi, shi ma na kusa da shi yana zaune can sai ya ce, "Wayyo Allah!" Sai Bafulatani ya farka. Sai direba ya tsaya, aka ce, "Menene?" Sai ya ce, "Yanzu yanzu nan na bacci, an sace min kuɗi na." "Kuɗin naka da yawa?" Ya ce, "Da yawa. Akwai goma goma, akwai biyar biyar, akwai naira naira, akwai ashirin ashirin, na kulle su. Amma ni ban san yawansu ba, amma suna da yawa."
In ji shi ɓarawon ya To.
In ji shi ɓarawon. A'a. Da aka ce a caji, aka tsaya a daji, aka tsaya tsaf, aka sauko da na farko, aka caje shi ba ko kobo a jikinsa.
To.
Aka sauko da na biyu, aka caje shi ba ko kobo a jikinsa. Bafulatani ya ga da ka an caje na gaba da shi saura shi. Kuma ya ce ba shi fa da ko kobo a wajen hawa mota, naira 2 gare shi.
Yana saukowa daga mota sai Bafulatani ya dage da gudu.
Aradu ko yi.
Aka ce a kamo shi, ana kamo Bafulatani, ana caje shi, ana duba nan sai a ga kuɗi a kulle. Aka ƙwace kuɗin, aka yi mai duka, kuma aka ce ya tafi. Ya ce wallahi kuɗin sa ne karsa ya zo. Aka ce da kana da kuɗin, ka ce naira 2 gare ka, kawai ka hau mota aka biya.
To, aradu kina ji ko? Wannan ba Bafulatani ce wannan. Wannan Barebari ce ta wannan.
Wane irin
A ƙwarai da gaske, aradu Barebari shi.
A?
A to in ba Barebari ba, Bafulatani ne. To ai azalin shi ne aka yi.
To tsaya. A tashar mota.
To ina jin.
Bafulatani ya je zai sayi lemu da biredi.
Yawwa, fanti?
Yawwa.
Ai ƙwarai da gaske.
Ya ce nawa nawa ne wannan biredi, irin manya-manyan biredin nan?
Ya ƙwarai da gaske.
Aka ce mata jaka guda. Nawa? Aka ce fan 100. Ya ce a kawo guda ɗaya.
To.
Ya kawo, ce mai biredi, ya ce a matse shi. Bafulatani ne ya sa aka matsa biredi, aka matsa biredi. Ƙaton biredi sai da ya dawo ɗan
ƙarami. Ƙwarai da gaske. Ai sai ya ji daɗin riƙe shi, ko ba gaskiya?
Sai ya ce to ajiye.
Yawwa.
Ya ajiye, ya ce ɗauko, ɗauko wancan lemon kwalban.
Yawwa.
Aka ɗauko baƙi, ya ce ba shi ba.
A wannan ya ƙone aradu. Ai wai zai shi baƙi.
Aka ɗauko Fanta, ya ce ita.
Yawwa, nunan nan kenan.
Aka ce nawa kwalba? Aka ce fan 2 da 10.
Ya ƙwarai da gaske.
Sai ya ce to biredi a gutsuro na sile. Shi ma kuma lemon nan, wannan fanti ɗin da kuke cewa wai a zubo na sile.
Ka rantse. Ka ce wallahi tallahi aka yi, an yi haka.
A, sai na Sai na
ce ka rantse. Idan da gaskiya ne ka rantse aradu.
Me haka?
Mutum, to ni ba, wannan shari ne aradu. Na ce wannan ne shari ce. Aradu ko.
To ka sake.
Ba za a sake ki ba.
Na ji.
Za ki ƙara.
A'a.
Ni ba mutumin ki ba ne.
Na ji.
Mutumin banza, mutumin Aradu ai tun da abin da kake kenan.
Na ji.
Ni da kai kowane ya bi hanyar.
Ni da kai wa haka.
An yi maki ne.
Ni da kai wa.
Kace an yi. Ka taimaka. Aradun Allah, na ce bawan Allah nan ɗan gwari yana sharon a hannun Allah fa. Saboda tsabar yunwa da yake damun shi, aradu ba ci ba sha, haka ba zai yi ba. Hajjaju, idan aka ce wannan bawan Allah, ta Allah ta kasance a kan shi, dukkan ki da ke da mu da dukkan cikin gidan ana cikin matsala. Ka gani a cikin nan gidan ba ruwana ni. Aradu ban da laifi.
Ai ko abinci ko ba za a ci gaba da bashi ba.
Salamu alaikum.
Haka za a ci gaba.
Salamu alaikum.
Alaikum, alaikum.
Wajen ki na zo. Ke, ɗan fa mutum fa ba ɗan akuya ba ne ba.
Ni kake cewa ke?
To ba zan ce ke ba. Ɗan gwarin nan saboda Allah, saboda Annabi, a bar shi kwana 3 ba abinci.
Kai waye nashi?
Ke waye nashi?
Kai waye nashi? Har ka isa ka shigo cikin falo kai mun maganan banza, ka san ko ni wace ce?
To ke ɗan waye da ba zan gaya miki ba?
Idan kai wasa kai da shi abincin ma ba za ku kara ganin shi ba.
To wallahi tallahi.
Kuma abin da zan yi ba zan daina ba.
Ko kin ki ko kin so, dole ne sai an ba ɗan gwari yau abinci a gidan nan.
Ba wanda zai ci har da kai da shi, kuma sai na kulle ƙofar kicin in riƙe ki. Ba wanda zai ci abinci sai wanda na ga dama in bawa.
Wallahi baki isa ba.
Kana ji na ko?
Wallahi na ji baki isa ba. Baki isa ba wallahi, baki isa ba.
Ai ni yanzu zaman da na yi jira nake yi in zo in zauna ina kallon sa kana wahalar da kanka. Sai an wulaƙanta ka.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Lafiya kuke ta hayaniya?
Na gode miki da kika dawo. Dama haka kike fama da mutanen nan?
Sannu da zuwa.
Shigo, shigo, ba su a hanya.
Kun san tun daga ina nake jin wannan hayaniya?
Ai mutanen kashe ni za su yi.
Sannu da zuwa, Hajiya.
Kashe ni suke so su yi.
Hajjaju, idan ba za su daina wannan balba'in bala'i ba.
Yi mana shiru. Ai na ji daɗi da wannan da ni kika yi. Saboda me? Kullum ina ƙirga kwanakin da zaki dawo. Kuma yau ta cika sati ɗaya cik. Yau mutanen nan za su bar gidan nan saboda me? Kashe ni suke so su yi. Haka dama kike fama?
Dan mutum fa ba dan akuya ba ne ba. Ko dan akuya kuma ka ɗaure baka bashi abinci ba, sai Allah ya tambaye ka ranar gobe kiyama. Wannan mai kama da kunkurin ta ɗaura mutum ta hana shi abinci.
To dakata.
Ni kake kira kunkuru?
Kin ga irin ababen da nake faɗa miki nake fama da shi a cikin gidan nan?
Hai.
Ba ki ga komai ba tukunna. Babu abin da kika gani. Wayannan?
Me zai hana a ture su?
Kin manta da alƙawarin mahaifinmu da ya mana a kansu?
Haka ne.
Hajiya, mu kuma ba muna yin wannan don mu ci mutuncinta ne.
Ƙwarai kuwa.
Mu ci mutuncinki ba.
Ƙwarai kuwa.
Bawan Allah nan ya yi laifi ɗan gwari. Ya ba ta haƙuri, mu ma mun ba ta. A ce kwana 3.
Ya isa, na ji. Wannan 'yar uwata ce, tana jin fitsari, ya bata ta tsula fitsarinta tsilin tsilin. Ai kaga bai kyauta ba.
Gaskiya, gaskiya ne. Bai kyauta. Amma fa ɗan gwari ita ta ce ƙarfe 6 daidai in ya kulle gate, kowane ne kar ya buɗe. Ina ji fa ina jikin fulawa.
Ya ce kowaye, ta ce kowaye.
Na ce ni ma ina gurin.
Yawwa, kin ga ko dan gwari in ya buɗe ƙofa yayi me? Kin ga yayi laifi. Kin ji dalilin da yasa bai buɗe mata ƙofa ba.
Haka ne, na ji. Haka ne. Yar uwa, ki yi haƙuri. Dama tun kafin in yi tafiyan nan na faɗa miki irin ababen da nake fuskanta a cikin gidan nan.
Amma ai baki gaya min abin yayi tsanani ya kai haka ba. Ni duka gani nake kamar wasan yara ake.
Ba wasan yara ba ne, abin da ya fi haka ma za su iya miki. Amma dan Allah ina so ki yi haƙuri. Ga nan Allah ya dawo da ni lafiya.
Amma ki ja musu kunni.
Baki da matsala.
Saboda kin san ni wace ce kuma kin san me zan iya yi.
Hajjaju. Hajjaju. Baka sani ba kana tafiya da kan dan boto a saman
kai.
Kai da Allah can dan kauye kawai.
Amma kai mutumin banza ne.
Kwalliyan
Wannan ba kwalliya ba ne ba.
Na shiga. Kana ganin ga abu ga kamar shekan.
Allah bari mu A cire mai.
Kai, a cire mishi mana.
Wallahi wa inna ilaihi.
Kana ganin gashi na tafiya da saman dan boto.
Kina ganin abin da nake faɗa miki ko?
Kai wani irin jami'i.
Kalla, kuna ji? Akwai kayana a shigo da shi. Inda shi wannan
An siyo min kwakwa kuwa?
Gaskiya abin da kunya.
An siyo maka.
Kai, kana ganin abu kamar shekan tsuntsu kana shewa menene?
Allah, ado ne.
Kin ga irin abin da
A ba don Allah.
Allah kuwa.
kike da su. Abin da yasa suke da
Ina ne ƙofan?
Gashi nan.
Ya hanya.
Na sha hanya.
Kin sha hanya.
Koronko, koronko.
Ai, ke mutumin kirki ne.
Gaskiya ne.
Ai, ina jin daɗin zama da kai.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi.
To.
Alhaji Ahmed.
Koronko.
Kina na abun ka. Ah, kina yi killi a hanci. Wallahi.
Godiyan Allah ne a koronko.
Kuma haka ne fa.
In ka gode ma Allah, kuma Allah sai ya ƙara maka godiya. To yanzu dai ka san wani abu?
Ina ji.
Ka san ba ka san dalilin da ya sa da kawo ka ba.
Kuma haka.
Yana da kyau ka saurara da kyau ka ji dalilin da ya sa na ce. Wannan wajen aikin da zan kai ka, za ka kai ka aikin. Gidan wata mata ce wanda yake hajiya ce.
Hajiya ta.
Hajiya Zara tana da kuɗi, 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 kuɗi.
Hey! Wani na neman kuɗi, wani kuma ya samu.
Ta samu.
Chai!
Abin da ya sa ina son ka shiga gidan ne a matsayin kai ne ma'aikacin gidan. Dan akwai wani deal da za mu yi. Wannan shine dalilin da ya sa nake so ka shiga gidan, don tana neman mai aiki ne. To sai na ga babu wanda ya dace kuma babu wanda za mu iya haɗa baki da shi domin in succeeding wannan plan ɗin sai kai.
Ina jin magana ka.
Don haka nake so in tura ka domin ka binciko ka gano sirrinta.
Alhaji, kina da wayo.
Okoronko.
Wallahi tallahi. Kina da wayo.
Okoronko, okoronko.
Ka duba ka yi bincike ka gani ka gani baka gani wanda ya kamata ka saba sai ni a na.
Bincike ake cewa.
Aha, bincike.
Yawa, bincike.
Alhaji.
Okoronko.
Wannan magana amma na so menene sirri wannan?
Madalla. Shi sirrin wannan abin shine akwai wata 'yar uwanta, sistanta.
Ah, sister na wannan mata.
Ita na hajiyan ba?
Hajiya.
Ita ma an raba gado, tana da kuɗi, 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 kuɗi.
Chai.
Wanda ya aure ta ya anshe gidanta, motanta da duk wani kuɗin da take da su.
Ewo.
Ya tafi. To shi ne sai na ga cewa mu ma ya kamata mu haɗa baki da kai, saboda in na je na ce ina son ta ba za ta yadda ba.
Kuma haka ne.
Amma in kai ka shiga gidan, so na san
Ai, Alhaji.
Koroko.
Ai, bai yi makarkatan banza ba.
A'a, na san da haka ai. Na sani ai.
Alhaji, da ni da kai ɗaya ne.
Haka ne.
Saboda haka zai shiga wannan gida domin in yi bincike, in yi investigation.
Ƙwarai kuwa.
Don ka samu cin abin da kina nema.
Haka to ai ni da kai ne, me and you.
Magana ya kare. Alhaji, ai in ji magana kuɗi ne. Wallahi ban ga abin da ba zan iya yin shi ba.
Lokaci za mu samu kuɗi sosai da sosai. Kuma wannan maganan ka aje shi a sirri ne. Kar ka gaya ma kowa.
Nobody, nobody that will hear this our secret.
I'm telling you, Alhaji.
Yayi.
Ka yi bacci da hankalin ka.
Ya ku An gama.
Chai. Saboda haka Alhaji, thank you very much. Yaushe ne za mu je gidan wannan?
A gobe goben Allah ya kai mu.
Tomorrow.
Tomorrow, by the grace of God.
Thank you very much, Alhaji.
Eh.
Wallahi baka so ni da siya.
No, by 12 o'clock.
No worry. I will be here before you wake up in the morning.
So thank you.
Ah, thank you very much, sir.
Na gode. Ka zo.
Thank you very much.
Yawwa.
Alhaji.
Yawwa.
Ai, Chineke. Shokalin samu na yayi. Ina ta yin wahala a Enugu, ina ta haka haka. Yanzu gashi cokali ya zo, yanzu ni ma zan yi kuɗi a nan. Thank you very much, Alhaji. Wahala ya kare.
Ina ji. Amma sun san ba zan anshi miliyan 6 ba. Mun yi magana 8,800,000. Kamar ba zan fa amsa ba.
Salamu alaikum.
Za mu yi waya an jima. Wa alaikum salam.
Alhaji. Ga bakin na yi.
Sarkin gida.
Na'am.
Sannu.
Yawwa.
Sannu. Yawwa.
Shigo nan kai.
To.
Sannu. Hajiya. Sannu.
Yawwa.
Samu waje ka zauna ba ka wani kalle kalle sai ka ce wani.
Abu da bai tuna gidi ba.
To.
Kai ne mai kawo ɗan aikin?
Eh, ni ne na kawo shi.
Hajiya, sannu.
Yawwa.
Yaya aiki?
Lafiya lau.
Hey. Sannu, Hajiya.
Yawwa, sannu.
Aha.
Hajiya.
Hajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Kamar yadda sanar da ke, ni ne na zo da shi.
Na'am.
To kuma na san ya ƙware don ma'aikaci ne.
To.
Kuma a ɓangaren girki.
Haka ne.
Ɗan uwan shi muka yi waya da shi, ya ce ga shi dan ya zo yana so da Allah a nema mashi aiki. To da na tambaye shi sai ya ce shi ya fi ƙwarewa a ɓangaren fannin girki.
Amma a wannan shashancin nashi kana ganin zai min abin da nake buƙata? Ka san ba na son damuwa?
To ai Waƙa a bakin mai ita, Hajiya, ya fi daɗi. Kai gaya mata irin ire-iren girkin da ka iya da abincin da kala-kala abincin da kake.
In dai magana girki ne. Chai. In dai magana girki ne, ka yi barci da hankalinka. Ko me kana so a gidana? In dai Allah ya sa na zama mai aiki gidana. Eh? Ko me kana so, in dai magana girki ne, wallahi ka yi barci da hankalinka. Ko a garin mu, a garin Enugu, ni ne na doka number one a wurin girki.
To kai, wanda zai ci abinci za ka ce ya bacci?
Eh? Kai kana ji Hausa ne? Hausa da ina yi ba irin Hausa naka.
Ka ce ta yi bacci da hankalinta. Kamar yaya?
Ta yi barci da hankalinta mana.
O, ta kwantar da hankalinta?
Duk ɗaya ne. Saboda haka, bari fara ƙirga maka kaɗan daga cikin irin girki da na iya. Number one, na iya akuru kusa. Abincin garin mu kenan, akuru kusa. Wani abinci ne ana yi da miya alade.
Eh? Hajiya.
Miyan alade?
Ai ban gama faɗi maka irin aiki biyu ba.
Ci gaba.
Na biyu, akwai shi miya alade din, akwai na yanda ana yin shi. Sannan na biyu kuma akwai jaki. Dage-dagen jaki shi ma muna yin shi.
Zai min aikin shi.